Assalamu alaikum al'ummar duniya, sunana Abdullahi, shugaban cibiyar bada magunguna na Kashful Alil. Muna gode wa Allah da ya sanya cibiyar Kashful Alil ita ce ta ɗaya a duniya wajen bada maganin cutar HIV kuma a warke. Cibiyar Kashful Alil muna binciko magunguna ne tare da ƙwararru masana ilimin itatuwa daga sassa daban-daban na duniya a cikin manyan littattafai na Tibbul A'shab kamar ƙasar Egypt da ƙasar India, ƙasar Sin har ma da nan Najeriya. Ina masu fama da matsala ta rashin haihuwa, infertility, matsalar ciwon ƙoda, matsalar cutar sikila da ma ciwon hanta da ma matsaloli na rashin gamsar da iyali, duk muna ba da magani. Matsalar istimna'i tana haifar da cututtuka a jikin ɗan adam kamar yawan mantuwa, loss of memory, da kuma bugun ƙirji tare da ciwon jiki da kuma matsala ta infertility, wato low sperm count. Cibiyar Kashful Alil muna ba da magani akan kowace irin larura har ma da matsalar jinnu, iska, sihiri da sammu. Za ku same mu a jihar Borno cikin garin Maiduguri, titin Kwastin opposite Marazen jikin Yunal inda ake scanning, ko kuma a babban layi. A jihar Kano kuma za ku same mu a Zoo Road opposite Sahad Store. A birnin tarayya Abuja muna Kuje. A jihar Gombe muna cikin Ummi Plaza. Sannan a jihar Katsina muna opposite Riyadul Qur'an. A garin Mubi za ku same mu a daidai bakin kasuwa. Sannan a jihar Lagos muna Agege Morikas. A jihar Kaduna muna Hayin Rigasa. A jihar Sokoto muna Ƙofar Taramniya. Sannan a jihar Bauchi muna CBN Runabout cikin AIB Plaza. A jamhuriyar Nijar za ku same mu a cikin Yamai. Sannan a Maraɗi muna bakin babban kasuwa.
Ai ni ban sani ba, anya zan iya zuwa gewayen nan ma kuwa? Domin jikina gaba ɗaya a mace nake jin sa.
Ai ranka ya daɗe, gewaya kamar ka je ta, dan yanzu nan zaka warware.
A kana nufin Rizoli Cafe kenan?
Ashe ka gane.
In haka yake.
Salamu alaikum. Allah ya taimake ka. Allah ya taimake ka.
Yawwa.
Allah ya taimake ka. Tashi lafiya.
Rizoli Cafe.
Da Rizoli Cafe nake samun kuzari, shi nake rikewa na je duk inda za.
To ai ko lalle gewaya ta samu. Ku tashi mu tafi gonan nan.
Allah ya taimake ka.
Bismillah.
Kasala ganda ba ta riƙe ni. Ga Rizoli Cafe manya ku sha. Ga Rizoli Cafe yara kuma ku sha.
Shamaki. Yaya haka? Ni ne kamata in zo da kuna aiki kuma sai ga ku duk a zaune?
Allah ya taimake ka, jikinmu ne duk yayi la'asar.
Haba Shamaki. Ba nan.
Allah ya taimake ka.
Zo karɓi. To banda abun ku ungo Shamaki.
To ranka daɗe, wannan me kenan?
Wannan Rizoli Cafe kenan. Da kun sha wannan kofi ɗaiɗai to za ku samu kuzari da ƙarfin jiki sai aiki.
Rizoli Cafe sirrina ne na ɓoye. Rizoli Cafe ku sha ku samu kuzari. Bani da kasala ganda ba ta.
Zoli Cafe shine na ɗaya domin inganta lafiyarka da ta iyalinka.
Ah, Baba Dan Audu. Ba ƙoshi ba ne kake kwashe wa yara abinci?
Ai ka san abincin ne naku na gidan masu kuɗi, ɗanɗanon ba dama.
A'a, babu wani magana gidan masu kuɗi. Wannan sinadarin da aka yi girkin da shi ne kawai.
Ɗan kaɗi, wannan wani irin sinadarin girki ne haka?
Dahir Kori Shine sirrin girkin kowace 'ya mace da ta san kanta.
Dahir Kori shine ɗanɗan da yake gyara girki ba yawan kuɗin da aka kashe masa ba.
Dahir Kori ma fi mishkila.
Dahir Kori.
Dahir Kori.
Dahir Kori
shine sirrin girkin kowace 'ya mace.
Shine sirrin girki a gidana.
Dahir Kori ma fi mishkila.
Saya zuciyar mai gidanki da sinadarin girki na Dahir Kori. Dahir Kori, nemi naki a yau. Ana samun shi a kantuna da kuma shaguna a ko'ina. Dahir Kori.
Kun san me ma'anar daɗi? A irin wannan lokacin ka samu Rufaida yogurt mai sanyi, musamman mai ɗanɗanon strawberry ko kuma mai ɗanɗanon coconut ko mai ɗanɗanon banana.
Abin da ya fi komai daɗi, ka samu damammiyar furar Rufaida yogurt mai sanyi ka sha. Ko da kana cikin damuwa kuwa, na san za ka manta da shi.
Ƙarshen daɗi ki samu biredin Rufaida da zazzafan shayin ki, ko ki samu farfesun ki mai bala'in daɗi a gefe, ko kuma ki samu kwanki ki lankwashe shi sai ki buga ko ki danna sai ki matsa sai ki kai baki. Bismillahir rahmanir rahim.
Kowannen ku na ji kalar santin da ya yi akan kayan kamfanin Rufaida. Amma kun manta da abu ɗaya. Bature na cewa water is life. Musamman ruwan sha na kamfanin Rufaida mai sanyi da sanyaya mu.
Muna da rassan kantunanmu ta ko'ina a faɗin ƙasar nan Najeriya. Rufaida.
Labarina.
Na faɗo shi to ƙarfi kuka, na faɗa ban so ai kuka, yayye ban so ai kuka, na ce ban so ai kuka.
Labarin duniya kenan, wata rana a yau darawa, wata rana ko a yau kokawa.
Wallahi iya abin da na sani a kan shi kenan, bayan wannan ban san komai ba.
Ke yanzu fi sabilillahi ke baki ji kunya ba akan abin duniya? Kawai aka saye ki dan kawai ke ba ni da Sumayya?
Dan Allah dan Annabi ka yi haƙuri ka yafe min wallahi.
Shut up!
Bawan Allah, don Allah ka yi haƙuri. Lallai kan Hajara ta yi kuskure. Amma ka dubi girman Allah, ka dubi shekaruna. Ka yi haƙuri ka yafe mata. Ka dubi girman mahaifiyarka idan tana raye. In kuwa ba ta raye, ka tuna kwanciyar kabarinta, ka yi haƙuri. Ka dubi soyayyar da ke tsakanin ɗa da mahaifi, don Allah ka yafe mata. Don Allah ka kalli Hajara, don Allah don Annabi ka yafe mata, ka yi haƙuri.
A ina zan gan shi?
Yana nan zai shigo gobe kuwa jibi.
Gurin Sumayya zai zo kenan?
Dan Allah dan Annabi ka yi haƙuri Aliyu.
Please, I need answer. Sumayya ta san da zuwan shi?
Wallahi Sumayya ta san da zuwan AA Galadima ba.
Ke, karki mun ƙarya kuma ki tabbatar da ba bakin ku ɗaya ba ne.
Wallahi Sumayya da Ummanta ba su san me nake yi a gidan ba su ba.
Su ma munafuntar nasu kike yi kenan?
Wallahi ba halina ba ne, aiki aka sa ni ne ba.
Okay.
Bawan Allah, don Allah ka yi haƙuri, wallahi kullum cewa take tausayin ka take yi.
Baba, ni ba abin tausayi ba ne. Ni na fi ƙarfin a kalle na ce min abin tausayi. Kuma daga kake ƙara tuna min mahaifiyata. Ga fara mu je na.
Hajara, ki yi haƙuri, ki shiru, abin da nake gaya miki kenan. Ya abin da kika jawo mana. Hajara, kin yi abin da ba daidai ba. Idan kin yi don soyayya ne ko don neman abin duniya, ki sani wannan bawan Allah, ko da kuka ce ba shi da hankali, kun ƙara haɗuwa kun rikirkita masa ƙwaƙwalwa.
Umma, bai kamata ya aure ta ba, wallahi aure ya haramta tsakaninsu.
Ina ruwanki? Don me za ki shiga rayuwansu? Bilal ma zai zo ya same ni. Zan nuna mishi cewa abin da kuka yi kun yi laifi wallahi.
Dan Allah Umma, kar ki gaya wa Bilal, dan Allah Umma.
Sai na faɗa, ai duk abin duniya ya sa kuka yi haka. Din yana son mai gidansa? Shi yasa na ga an siya miki mota cikin ƙanƙanin lokaci, na san akwai abin da kuke shiryawa. Ya fito kawai ya zo a yi auren, ya ɗauke ki ku je can, ku je ku ci gaba da leƙen asirin, sannan ku ci gaba da munafincinku.
Mama, kin san ne ba munafuka ba ce.
A baya ba? Amma ki sani cewa a lahira Allah sai ya yi muku hisabi. Tsakaninki da ke da wannan bawan Allah sannan da Sumayya. Ayar Allah ce, ka kai leƙen asiri. Sannan hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, kar ka shiga abin da bai shafe ka ba. Ga abin da nake gaya miki, Hajara.
I'm so sorry, Aliyu. I'm sorry.
Kai, AA Galadima, shugaba, gaskiya wannan battle ɗin fa ba ƙaramin battle ba ne. Ka san faɗan gidan Abba Galadima ne fa. Haba, ni fa ko in ce abin ya daɗe yana ban mamaki. Amma gayan nan fa akwai influence wallahi.
Eze.
Eh, shugaba.
Ba zan taɓa iya rabuwa da Sumayya ba.
Shugaba, ba maganar rabuwa dama ake yi ba. Ai duk duniya ta san shi. Sumayya na son ka, kai ma kana son ta. Don haka ba wanda ya isa ya raba ku.
Ba su san yadda nake son Sumayya ba ne. Ka gane? Yadda nake son ta, nake jin son ta a cikin zuciyata.
Dar, shugaba.
Amma ka san wani abu? Gayan nan zai daina kanshi. Zai ga irin wulakanci da rashin mutunci da zan yi masa duk ran da ya kuskura, wallahi wallahi muka da shi a gidan su Sumayya ko Allah in ban kaga ban kashe shi ba. To kawai ka tabbatar kawai kwanansa ne, yana sauran kwana a gaba.
Dar, shugaba.
Mutane ne suke min kallon wani muna haukaci, wai kawai santa nake yi, ina jin santa a raina ne. Shi yasa suke min kallon kamar na haukace, amma ai kai shaida ne.
Da kai da Jagwado kun san cewa ni ba mahaukaci ba ne.
Confirm, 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 shugaba, da hankalinka.
Kawai kowa da wannan kawai dan ka nuna kana son abu. Yanzu amma shikenan, mutane da yawa fa, da yawa fa, da yawa fa, da yawa fa mutane fa idan fa suka ji an ce ni ne zan aure su ba daɗi za su ji.
Wallahi. Ba na taɓa gaya ma ba shugaba, na ce maka ko 'yan gidan adana na ka shoya ka ce kana so za a baka dar.
Haka so yake ɗiba ya mai da kai bawa, matsayinka bai duba balle ya san kai waye.
Ya sa ka kai jinya, ka sauka kan hanya, ka manta alƙarya, ka yo kalar wawaye a Labarina.
Soyayya ta min garkuwa.
A Labarina.
Soyayya ta sa ɗimuwa.
A Labarina.
Soyayya ta sa shakuwa.
A Labarina.
Nan ne ake gane kwantan ɓauna.
Labarina, Labarina, Labarina,
Allah sarki Aliyu. Yau kuma Hajiya ka tuna da ita ne?
Ita kaɗai ce take sona. Ita kaɗai ce take fahimtar halin da nake ciki. Kuma ita kaɗai ce ba ta yi min tsawa. Ita kaɗai ce duk abin da na yi a gurinta daidai ne. Ba kamar Dad ba da yake min kallon mahaukaci. Hajiya, duk abin da nake yi na sani. I know what I'm doing. Hajiya, babu abin da yake ci min zuciya mafi muni. Mutum yana yin abu yana ganin daidai ne, amma mutane suna masa kallon wai ba daidai yake yi ba.
Aliyu.
Na'am.
Abin da nake so da kai, ka bi mahaifinka. Don shi zai fi maka kwanciyar hankali da samun nutsuwa. Don Allah don Annabi, ka yi ƙoƙari ka bi shi.
Hajiya, Dad bai san me yake faruwa ba ne. Suna so su ƙwace min Sumayya ta ƙarfi da yaji. Amma shi bai san me nake hange ba, bai san, amma shi bai san abin da nake tunani ba.
Ka yi haƙuri Aliyu. Ka kirawo Alhaji ka ba shi haƙuri. Fitar da Alhaji ya yi ɗazu, ya yi fita ne wanda a fusace, ban san me zai je ya dawo ba. Ba na san abin da zai je ya dawo tsakanin ni da kai gaba ɗaya ya shafe mu.
Hajiya, kawai ki rabu da shi ya je duk abin da ya ga dama.
A'a Aliyu, ka dai kira shi. Ka kira shi ka ba shi haƙuri, ka ce masa ka amince za ka yi tafiyan nan. Ka ba shi haƙuri, ka san halin Alhaji in ransa ya ɓaci, in dai ka kira shi kai ba shi haƙuri, yana da saurin saukowa kuma zai haƙura zai yafe maka.
Hajiya, ni kaɗai nake buƙatar abin nan a cikin ɗakin nan kawai, dan Allah dan Annabi ki fita, ki haƙuri ki fita.
Aliyu, me za ka yi?
Ba abin da zan yi, just leave me alone, just go please.
Aliyu, kada ka ɗauki mummunan mataki. Ka tsaya ka koma ga Allah ka ci gaba da addu'a. Allah zai kama mafita.
Dama can ina tare da Allah. Ina tare da Allah.
Aliyu, sallah ma sai ka ga dama kake yin ta, ya za a yi kwakwalwarka ta samu nutsuwa da kwanciyar hankali?
Hajiya, Hajiya, ba fa komai ake faɗa min nake yin shiru ba. Ina ganin girman ki, ina bala'in ganin mutuncin ki. Da Allah ki fita.
Aliyu, Allah ya sani ni ina son ka, kuma ina ƙaunar ka, kuma ina faɗa maka gaskiya ne. Amma ina so ka yi haƙuri, ka sa haƙuri a cikin zuciyarka. Ba wai don ina ƙin ka ba nake zuwa nake gaya ma ba. Don Allah don Annabi ka tsaya ka nutsu ka yi tunani mai kyau. Allah ya baka haƙuri.
Kai yanzu Abba, menene falala auren wannan yarinya?
Ribar kawai ita ce zan samu natsuwa da kwanciyar hankali, kuma zuciyata za ta samu wace irin take burin mallaka.
Abba, mu a gidan nan kasa ba a auren soyayya. Ana aure ne da mulki
Da nuna isa da kuma kare martabar gida. Shi yasa idan ka ɗauko tarihin gidanmu tun daga baya, kowa aura masa ake. Akan zaɓo fitattu kyawawa, 'ya'yan sarauta ko 'ya'yan mulki ko kuma 'ya'yan gidajen da suka yi shura wajen kasuwanci. Saboda duk inda mai rubuta tarihi ya je ya binciko, ba zai ga aibu ba kuma ba zai ga nakasu ba.
Ranka ya daɗe, na san da wannan, amma wallahi ina son yarinyar nan sosai.
Ai ban hana ka ba, amma dai dole a gaya maka yadda tsarin yake. Idan ka shigo da wata wanda za ta sa a buɗe mana wani shafi a rubuta da baƙin tawada a cikin littafin tarihinmu, to tabbas abin ya so sarai. Abba, ka ce mawaƙiya.
Eh, amma idan muka yi auren, insha Allah za ta daina.
Mahaifinta fa?
Ban yi tsawon bincike a kansa ba.
Abba, duk wanda sai an yi bincike za a san waye, to ai ba kowa ba ne. Gaskiya ba zan ɓoye maka ba Abba, ka zo da babban magana kuma dole sai mun zauna a kai. Dangi daga kaina har zuwa ƙaramin mu Jamila, kai idan ma ta kama sai an shigo da na gefe.
Ranka ya daɗe, zan so a yi komai a gama duk a cikin gida. Ba na so magana ta fita waje.
Ba damuwa, yanzu ka aika aje a fitar da mutumin nan, ba na son ya sake kwana a kulle.
Insha Allah ranka.
Idan ka nutsu sai ka zo gobe mu zauna mai maganar kasuwanci.
Na.
Cibiyar Annur Islamic Medicine sun karɓi duniya.
Ibrahim Suleiman, shugaban cibiyar Annur, shine yake tare da ku. Wannan cibiya na jan hankali ga masoyanmu da su guji karɓar magunguna a hannun 'yan damfara da sunan wannan cibiya. Ana samun magungunan mu ne a iya ofisoshin da muke ambata, sai kuma lambobin da muke badawa inda zaka kira a tura maka maganin ka a ko ina kake. Domin ƙara kusantar al'umma a ko ina suke, ta sake buɗe wasu sabbin ofisoshi kamar garin Tamale na ƙasar Ghana, muna nan a tsohon gidan sarkin zangon Tamale. Sai kuma ofis da muka buɗe a garin Gaya na jamhuriyar Nijar, inda muke a nan bayan Nigelec. Sai ofishinmu na ƙasar Kamaru a nan garin Ngaoundéré, anguwar Hausawa, kusa da gidan Sarkin Fawa. Ofishinmu na garin Kumasi yana nan Ababo Nambatu nan Kismi Gota. Sai kuma ofishinmu na birnin Accra, inda muke a nan anguwar Fadama, gaba da gidan Chief Imam kaɗan. Sai ofishinmu na birnin tarayya Abuja, inda muke a nan Life Camp Police Station, kafin ka karasa nan bayan Fish Market, a nan Decent Shelter Plaza, hawa na huɗu, ofis mai lamba 36. Sai babban ofishinmu da ke birnin Kano a nan hoto da tsamiyar Boka, daidai asibitin Galula. Sauran garuruwan da muke da ofisoshi sun hada da birnin Niamey, Maradi, Agadas, Doso, Arlit da kuma garin Difa, sai kuma garin Jalingo, Yola, Funtuwa, Daura.
Ina mazauna ƙasashen ƙetare masu buƙatar magungunanmu? Ku yi magana ta wannan lambobin, za a aika muku da magunguna a duk inda kuke.
Wannan cibiya kun santa da shahararren maganin da muke kira masturbation cleanser, maganin da ke magance dukkanin wata matsala ta al'aura, kama daga kankancewar gaba, tsinkewar ruwan mani, ƙarancin ruwan mani, rashin aihuwa, rashin kuzari, saurin inzali lokacin saduwa da iyali. Mata su ma muna yi musu albishir, akwai maganin su yana nan wanda ke magance musu dukkanin wata larura da suke fama da ita a layin abin da ya shafi sex part ɗinsu da yardar Allah. Muna magance matsala ta iska komai jimawarta a jikin ɗan adam. Magance matsalar sihiri ko matsala na hawan jini ko ciwon suga diabetes ko matsala na ciwon koda ko hepatitis, matsala ta sikila. Wannan cibiya ta samar da maganin shi.
Abban Nabila. Ko kai ne ma nan?
Eh wallahi, gida.
Abban Nabila, garin?
Wallahi gari sai dai addu'a kawai.
To na ga ka zauna a nan ne ka ci kamar wanda aka ba jira gari, ka yi wani shiru.
Wallahi abokina, data ce ba saya suke ba. Babu abin da ake saya, komai ya tsaya cak.
To ya za a yi su sai data? Ya za a yi su siya kuna musu tsada? Ya za a yi su sai data kuna musu tsada? Ba ku san application din da za ku sauke ku ga sayar da data akan farashi mai sauƙi ba. Yanzu ni da shi nake amfani, wani application ne ingantacce, call data plug, wanda idan ka sauke shi akan wayarka za ka samu riba da yawa. Na farko za ka sai kati.
Ɗaya.
Na biyu ka sai data.
Biyu.
Na uku ka sai NEPA bill.
Uku.
Na huɗu za ka biya DSTV ta nan.
Sannan ni da na nuna maka, idan ka rijista ina da percentage a ciki. Ko kai yanzu idan na nuna maka ka je ka nuna jama'a, kana da percentage a ciki.
Ok, link ne ake tura ko downloading zan yi?
Eh, ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa.
Downloading zan yi?
Kana shiga Play Store zaka gan shi.
Akwai shi a kowace waya kenan wannan kenan.
Ƙwarai kuwa. In dai ka shiga Play Store.
Ga masu amfani ko hada-hadar siye da siyarwa na data, ga masu siyan katin kiran waya a sauƙaƙe, za ku iya firintin kati ko data don siyarwa.
Ku sauke manhajarmu, wato application mai suna Cool Data Plug a kan wayoyinku.
Cool Data Plug zai ba ku damar biyan kuɗin wuta, siyan katin satellite, duba rizal na 'yan makaranta da dai sauransu.
Idan ka sa mutum guda ya sauke manhajarmu, wato Cool Data Plug, a kan wayarsa kuma yi amfani da shi, za ka samu kasanka.
Cool Data Plug, rayuwa mai sauƙi.
To amma tsaya, kana samun riba in ka sai da data?
Mata na biyu.
Da shi?
Eh.
Ƙarshen riba kenan.
A ƙwarai kuwa.
Sunana Aliyu Haidar Abu Anwar, shugaban cibiyar ɗan Ghana Herbal and Islamic Health Center daga jihar Ashanti da ke ƙasar Ghana. Wannan cibiya ta ɗan Ghana cibiya ce da take bincike a cikin littattafan magabata don gano ingantattun magunguna, musamman waɗanda suka fito daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bata tsaya a nan ba, wurin bincike cikin Alƙur'ani mai girma tare da wasu ayoyi waɗanda suka yi bayani akan yadda ake harhaɗa magunguna, musamman abin da ya shafi matsalan ciwon ƙoda, ciwon hanta, ciwon sanyi, farin sanyi, jan sanyi, ko shuɗin sanyi ko baƙin sanyi, ko abin da ya shafi matsalar syphilis wanda yake riƙe bayan ɗan adam, ko abin da ya shafi wato matsalan gonorrhea, ko abin da ya shafi matsalan infection, ko abin da ya shafi matsalan ciwon aljannai, ko abin da ya shafi matsalan sihiri, ko matsalan maita, ko abin da ya shafi wato namijin dare wanda yake hana mata haihuwa da kuma wanda yake hana mata wato yin aure, ko abin da ya shafi matsalar low sperm daga ɗa namiji, ko abin da ya shafi wato matsalan hawan jini, ko matsalan ciwon sukari, ko abin da ya shafi wato matsalar gangar jikin ɗan adam gaba ɗaya da ruhin ɗan adam. Ko da baka san me yake damun ka ba, wannan cibiya tana dubawa ta gano wannan matsalar taka ta kuma baka magani a kanta. Wannan cibiya ta shigo cikin wato wannan ƙasa ta Najeriya, inda muka fi sansani a nan cikin garin Kano, titin Sabuwar Gandu wanda ya tafi Ɗan Maliki, saman benen Emirate Chemist, ko kuma birnin Kaduna inda muke a nan Kwanan Lami, Tudun Wada, Kwanan Lami, Annur Plaza, saman benen Annur Plaza, shago mai lamba 10. Ga waɗanda wato suke jihohin da ba mu da ofisoshi ko ƙasashen da wannan cibiya bata isa gare su ba, muna iya aika musu da saƙon magunguna a duk inda kuke a faɗin duniya.
MM Haruna English Academy. Shahararriyar makarantar nan wacce ta yi fice wajen koyar da ingantaccen turanci da adabi a sauƙaƙe, wato MM Haruna English Academy, sun fara ɗaukar sabbin ɗalibai masu koyon karatu da rubutu ko ɗaliban secondary schools, IJMB diploma, NCE degree, ko ma'aikata da 'yan kasuwa masu son koyon turanci ko ƙara inganta turancinsu da literature ga maza har da mata. Suna da ƙwararrun malamai da kayan karatu na zamani. Za ku iya yin rajista ne kaɗai a makarantar MM Haruna English Academy kusa da makarantar CAS a kan titin Airport Road, Kano. Ga waɗanda suke garuruwan da ƙasashen da suke nesa kuma, za su iya yin MM Haruna English Academy ta hanyar online a danna www.mmharuna.com. Sannan suna yin NCE program. Ga waɗanda suke son karanta littafi kuma, su nemi littattafan MM Haruna, suna nan a kasuwa. Domin ƙarin bayani a kira 08036280870, wato 08036280870.
Aaron.
Ina jin ka.
Zai bai abar mai gida ya auri wannan yarinya.
Za kake tunani? Ai idan ka kula, mulkin gidan yanzu ya fara zama na zamani. Wannan tsanani da takura duk an rage. Sannan kuma shi kansa mai martaba, in ka kula, ai dan zamani ne. So ni ina ganin gaskiya zai bar shi aure ta, ba zai bada matsala ba.
In Aaron kenan. Ka manta da kilishi ne? Ko mai martaba ya bar shi, wallahi kilishi sai ta hana ruwa gudu.
To ni ko abin da nake so ka gane, in dai mun samu sama, in dai shi mai martaba ya amince na ta, ai mai sauƙi ne. Ina ga wannan mai sauƙi ne gaskiya.
Haka ke gani. Ai Allah ya sa dai ai.
Amin amin. Kawai dai addu'a kenan.
Dan gidan nan.
Ku yi haƙuri, kun sani ba mai son irin kiɗe-kiɗen nan ba.
Kucewa salamu. Gaba salamu, baya salamu. Takawarka lafiya, mai martaba.
Gaba salamun, baya salamun.
An gaishe.
Kuna waje dama.
Barka da fitowa, labai.
Barka da fitowa.
Barka dai. Bilal, mu je guest house yanzu, please.
An gama sa.
And Aaron, a nemi duk abin da ake buƙata a kai.
Ai an kammala komai tun kafin ka sauka.
Oh, haba.
Komai ya kammala.
To, so nake mu je mu fara tsara yanayin tafiyan da za mu yi.
A to, ba damuwa.
Sai ya kamata mu.
Bismillah.
Kada ku ɓoye mun komai, domin Aliyu ya kira ku munafukai dukkan ku nan. Shi yasa na ce to Rabe, ka zo mu tattauna mu ga ya za mu ɓullo wa al'amarin.
To, Alhaji, kana so ka ce min a gaban ka ma Aliyu ya maimaita wannan kalmar? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To kenan Alhaji, Aliyu a duniya babu wanda yake shayi.
Kawai sai dai a ci gaba da addu'a Allah ya ba shi lafiya.
Me ya faru, Sumayya? Me kika yi masa?
Babu abin da na yi masa. Akan wannan mutumin ne da yake aiko min da saƙo.
Ba na ce ya rabu da shi ba? In har shi ya isa ya fito ya nuna kansa mana. Me yasa shi yake damuwa da abubuwan da yake yi?
A'a Abba, wannan karan ya fahimci Hajara ta san mutumin ne.
Hajara, wace ce Hajara?
Hajara wacce take zuwa gidan nan, ya gano ita ce mai leƙen asirinsa, ita ce take kai mishi kowane labari.
To akan haka ne zai kira ku munafukai?
Alhaji, ka san halin Aliyu. Abu kaɗan ne yake tunzura shi.
Sumayya.
Alhaji, ka yi haƙuri. Abin da Aliyu ya ma yarinyar nan shine yake taɓa zuciyarta. Da a iyakanta kaɗai abin ya tsaya, na tabbatar ba zai mata wannan ƙunar da yake mata ba. Don ya taɓa marinta kuma ba ta yi komai ba.
Ba ma so ɗaya ba.
Ka ji ko? Duk duniya komai za ka iya masu Sumayya ta shanye. Amma in ka taɓa mutuncin iyayenta, to ba za ta taɓa yafe maka ba, kuma ba za ta taɓa mancewa ba. Wallahi Alhaji, na tabbatar Sumayya ba za ta taɓa mancewa da wannan ba, saboda taɓa mutuncin iyayenta shine mafi munin abin da mutum zai mata ya ɓata mata rai.
To shi kenan. Zan ba ku haƙuri dukkanku. Kuma na yi muku alƙawarin in Allah ya so ya yadda Aliyu ba zai ƙara haka ba.
Alhaji, ai ina ganin shi ma ba laifinsa ba ne.
Akwai laifinsa mana, amma ni zan yi maganin komai. Ni zan yi maganin komai. Ku ba ‘yata Sumayya haƙuri. Ni zan tafi.
To shikenan Alhaji, kai ma ka yi haƙuri. Amma wallahi a ɗabi'u irin na Ali, in bancin girma da darajarka da muke gani, da ɗan wani ne Ali ba naka ba, tafiya nan da ba ta yi tsawo haka ba.
Na sani Rabe, wallahi na sani. Kuma na san tabbas kuna girmama ni.
Alhamdulillah.
Na sani.
Maimuna.
Don haka a yi haƙuri.
Maimuna, a ƙara haƙuri. Bari in reflaka shi.
Rukayya, kina ina? Ɗauki shi kenan, to ga nan su.
Na ji kaman kuka kike yi.
Rukayya.
Ta katse wayar.
Something is wrong then?
Ai ka san ita Sumayya fa, matsalan yau daban na gobe daban. Kaga, bari in shirya mu tafi kawai, in zaka wuce ka sauke ni a gidansu.
Me yasa ba za ki jira ta ba?
Umar, a wannan yanayin da take ciki bai kamata in bari ta tuƙo mota ta zo har nan ba. Bari in je ciki in gaya wa Umma.
Kuma gashi ba mu gama duba kayayyakin ba ko?
Kaga, Ni fa a wannan zaɓen da muke yi ko duk wani abu da kaga yayi maka kawai ka ɗauka ka sa a cikin kayan auren nan, ina maraba da shi.
Baki da zaɓi kenan?
Zaɓin ka shine nawa.
Kai Aliyu, dawo nan. Ka dawo nan na ce, zo ka zauna. Zauna a nan.
Sannu zuwa, Dad.
Sit down.
Ashe Alhaji har ka dawo.
Zan saka aiki yanzu yanzun nan, kuma shine lifeline na ƙarshe da zan baka. Idan baka yi wannan ba, zan ɗauki mataki mafi tsauri ko da hakan zai zama sanadin rayuwarka.
Subhanallahi.
Ina ji, Dad.
Ka je gidan su Sumayya ka ba su haƙuri da ita da mahaifiyarta da mahaifinta.
Again?
Yes, kuma yanzu yanzu.
To Dad, mene mutanen masu ne suka yi wannan?
Keep quiet. Ba na son jin komai. Just go and apologize to them. Sannan ina so ka ba su haƙuri kuma ya zamana har cikin zuciyarka ka nuna kayi nadama. Saboda ba kowa za ka zagi mahaifiyarsa ya yafe maka ba.
Daddy, ni fa ban zage su ba fa, kawai dai na ce musu munafukai. Ni ba zagin su ne ba.
Kai ka san ma'anar munafiki kuwa? Ai da ka kira mutum munafiki gwanda kai mishi zagin kare dangi. Munafiki da Alkur'ani ya gaya mana cewa innal munafiqina fi darakil asfali minan nar. Munafiki da aka sauke sura su kutum saboda shi. Munafiki da ake ambatansa tare da mushrikai a ayoyi da yawa ana tura su wuta. Ko jahilcinka bai barka duk ka san waɗannan abubuwan ba. Ai haukar kama tana da alaƙa da ƙin karatu da kai a baya. Da a ce ka yadda tun kana ƙarami kana karanta Alƙur'ani, da ƙwaƙwalwarka ba ta cutu kamar haka ba.
Da zan je in ba su haƙuri ko don na kauce waɗannan zafafan kalaman naka.
Come back here, come back here. Sit down, sit down I said. Zauna a wajen. Sit down I said. Na ce ka zauna. Baka ji me na ce ba? Sit down. Aliyu, ina tausayinka. Ka je ka yi abin da na saka. Idan har ka bari raina ya kai makura wajen ɓaci kuma na juya baya, ba zan sake waiwayarka ba. Ka ji na gaya maka.
Okay Dad. Ai ban ƙi zuwa ba, yanzu zan je gidan nasu.
Beta.
Alhaji, ko likita zan kirawo?
Kar ki kira kowa, ki bar shi ya yi duk abin da ya ga dama ya yi. Ta dai ba in mutu ba, idan na kwanta na mutu sai ya ci gaba da yin abin da ya ga dama. Na shi kenan. Ke ni tun da ma akan yarinyar nan ya ƙi tafiya jinya. To ina roƙon Allah, Allah ya sa su rabu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ya za ka rinka irin wannan addu'ar? Idan har Aliyu ya rasa wannan yarinya, Alhaji, ai ciwon sa ma dawowa zai yi.
Idan ya rabu da ita, ai ya yi haukar tasa ya gaji kuma dole ya tafi ko yana so ko baya so. Idan ita ce ta hana shi tafiya, to har cikin zuciyata ina so su rabu. Ki je ki dan haɗa mana ruwan zafi in sha Rizoli Cafe.
Allah ya taimake ki.
An jima zan je har gida na yi gaisuwa. Insha Allah. To shikenan. Gimbiya ce.
Allah sarki.
Mai sauƙin halin gidanmu kenan. Wacce nake yaƙinin ba zan samu matsala da ita ba.
Gaskiya ne.
Wurin maganin kukanmu.
Aaron.
Allah ya taimake ka.
Har yanzu ji nake kamar ban kyauta ba, Aaron. Amma kuma ba zan iya haƙura da Sumayya ba.
Gaskiya ne, ranka daɗe. Amma Allah ya taimake ka, wannan abin da kake ƙoƙarin yi taimako ne. Saboda duk mutumin da ya raba Sumayya da wannan mahaukacin.
Ah, please don't. That's unfair.
Okay, ranka daɗe, sorry sir.
Abin da zaka duba shine an mata baiko da shi.
Yes, haka ne. An mata baiko da shi. But amma ai duk da an san bashi lafiya, ai bai kamata a yi ba, ya kamata a bari sai ya warke. In ya samu sauƙi tukuna sai.
Duk da haka, wannan ba zai soke haramcin neman aure akan aure ba.
Allah baka nasara. Baikon da aka yi mata ba mai yiwuwa bane. A taƙaice ma yanzu babu wani baiko a kanta tunda an san bashi da lafiya.
Maganarsa gaskiya ne.
Kawai ji nake kamar ban kyauta ba.
Ranka daɗe. Ubangiji Allah na dubi da zuciyanka ne. Dan taimakon ta za ka yi.
Ya, haka ne.
Hello, barista. Batun mutumin ku ne. Aw, kun gama komai? Ok, a kawo shi guest house. Eh. Me ma sunansa?
Ɗan Audu.
A'a. Babu ɗan Audu dai.
Aw, babanka ne?
A ranka daɗe. Amma ya kai ya fi kowanne a cikin mana, ranka daɗe.
Haba. Gaskiya ne amma. Sai mugunta ko?
Kai, baba ɗan Audu mugu ne. Ɗan Audu mugu ne, baya ji.
Allah ya kyauta.
To, yanzu kaga a waje ne fakin, sai mu je in ɗauki mota sai mu tafi ko?
Mu tafi ina?
Wajen wanda ya sa na fito da kai mana.
A'a, ni dai na gode. Kowa ya sa aka fito da ni, Allah ya ji kan uwa da uba, Allah ya saka muku da alheri da kuka yi wannan ƙoƙari. Amma ni ba na son ganin kowa, na kuma yafe, Allah ya saka muku da alheri. Saboda haka in kana ƙaunar Allah, ni ka ƙyale ni in san inda dare imu, a nan ma zan iya gane hanyar garinmu wallahi.
Wani irin magana ne? Ka san wa yake son ganin ka kuwa?
Ah, to ai abin gudun kenan yanzu ran kai daɗe nan gurin ni na san, ai na san halin da na shigo, wuyar da na ci a nan gidan. Na sani ko in muka je can a sa ya sa a fulle mun kai.
To shikenan, kafin ka tafi hanyar garin taku, ɗayan biyu, ko ka biyo ni mu je ya ganka, ko kuma in mayar da kai inda na karɓo ka.
A'a. To ai abin ba da daman to ba dan Allah kuka yi ba ne ne? La ilaha illallah. Amma dan Allah dan annabi ku sauƙaƙa mu. Mu je amma a sauƙaƙa mun dan Allah. Kaji?
To mu je.
To amma dan Allah a sauƙaƙa mu. Dan Allah a sauƙaƙa mun, kaji?
Alhamdulillah, yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki. Cibiyar Alhikima cibiya ce da ta shahara a faɗin duniya wajen ba wa al'umma magani kuma su samu sauƙi akan cututtukansu da izinin Ubangiji. Wannan cibiya ta Alhikima tana da babban ofis ɗinta a jihar Kano, a nan Zoo Road, Amana Plaza, kusa da Shoprite, ko kuma a Sharaɗa Phase 1 kusa da bankin UBA da bankin Union. A birnin Maiduguri inda muke a Gomari Kan hanyar Damaturu kusa da Iyafat Junction, ko a birnin Damaturu na jihar Yobe inda muke a nan Nayinawa Bypass, titin Ali Marami kusa da kasuwar Dare, a birnin Jos inda muke a Katako Junction a nan Rabbunallahu Plaza. Jihar Adamawa inda muke a Jimeta a Jambutu Bypass kusa da Endrom. Katsina inda muke a sabon titin Kwado kusa da Daular Kaji. Sokoto inda muke a Faɓan Idi Ƙofar Gabas. Zamfara cikin garin Gusau inda muke unguwar Gwaza kusa da Police Station. Birnin Kebbi inda muke a nan unguwar Sarkin Zamarmawa kusa da gidan man AA Rano. A jihar Kaduna muna nan a Tudun Wada kusa da kasuwar Bacci. Cibiyar mu ta Alhikima tana da ressa a jamhuriyar Nijar inda muke a nan birnin Yamai, unguwar Losogungu kusa da Estasiyon Babati, a birnin Maradi inda muke a layin Kamfala saman benen Tasi Ukwamma, ko a birnin Tawa Lele birnin Adar inda muke sabon gari bayan tasha a bakin Fabe kusa da masu gasa kaji, a garin da Magaram inda muke a nan Share Zamna kusa da wajen Alhaji Mamman Mai Zare, ko a birnin Difa da jamhuriyar Nijar. Cibiyar Alhikima cibiya ce da take da manyan rassa a duniya, na in kuka tuntuɓi lambobin wayar mu za mu gaya muku inda muke, ko kuma ma mu aika muku maganin mu a duk inda kuke a faɗin duniya.
Hello, Alhajin Allah, ya kasan wajen? To Alhaji, ta WhatsApp ko? Yanzu yanzu nan ma kuwa. Kap, ɗan ƙari. Gashi Alhaji ya ce in turo mai takardun yaro na ɗan ili ta WhatsApp. Ban da data, ban da kati. To yanzu ya zan yi? Kana da data? Wallahi ban da data. Me gida, samun data.
Na daina sai da data.
Me yasa?
Na gaji da wahalar kamfanonuwan data. Na farko ga tsada, ga rashin inganci.
Wai dama ba ku da labarin Bilal Sada Soft? In dai matsalar data ne, ku sha kurumin.
Bilal Sada Soft.
Ba a nan kaɗai muka tsaya ba.
Za ka iya siyan lambobin data, wato data card, kuɗin wuta, duba sakamakon jarabawa,
katin waya, haɗa website, API integration da dai sauransu.
Masu amfani da wayan Android za ku iya sauke manhajar mu a Google Play Store. Masu iPhone kuma App Store. Kawai ku sacin Bilal Sada Soft.
Ko ku ziyarce mu a shafinmu na yanar gizo www.bilalsadasoft.com.
Yana da sauƙin amfani.
Muna aiki awa 24 a kowace rana.
Duk abin da ka yi ko ka siya za ka samu biyan buƙata nan take.
Registration is free.
Kuma masu sana'ar sai da data, wannan damar taku ce.
Bilal Sada Soft.
Malamin Sabi'u ikon Allah, mai takama da ayar Allah, mai takama da roƙon Allah.
Malamin Sabi'u mai rukiya.
Assalamu alaikum. Sunana Malam Sabi'u mai maganin shaidanu wanda ke Maradi da yarda Allah. Kuma maganin shaidanan nan shi ɗaya ne aikina, ba na haɗawa, ba na zane-zane, shi ɗaya ne Allah hore mani. Kuma da yarda Allah, idan Allah ya jarabci mutum da wannan ciwon, insha Allah idan ya ganna magana ta ƙare. Kamar zan yi jawabi akan wata cuta da ke damun ma'aurata ta baƙin iska, wanda mace Allah ya jarabce ta da ciwo na baƙin iska wanda ke auren mace, kawai wanda iskan da ake ce ma duna mai ƙaho, gagarau namijin iska shi ne. Saboda shi wannan baƙin iska shi ne yana tare da mace, amma ba zai sa ta faɗuwa ba ko wani ihu ko wani kuka don a gane, sai dai wani ciwon kai, baƙin rai, mugun muhalki, muhalkin shanu, muhalkin ruwa, muhalkin namiji ya zo mata. Shine mugun iska, duk cikin shaidanu ya mugunta. Shine ke sa namiji asarar dukiya idan yana da mace mai baƙin iska, ita asara duk abin da za ya saya asara. To shi aikin shi ne idan aka yi ma mutum aikin nashi, wanda ya baka magani da ka yi amfani da maganin shi, daga nan baka yi kasala da ciwon jiki ba, ko baka ga ka kwanta ka yi mahalkin an kwashe kaya daga cikin wani gida an bar gida, ko an yi mahalkin an yi mutuwa, ko an yi wani haɗari cikin kwana 3. Shi sirrin aikin shi ne nake ba mutane. Ko ni na ba da magani cikin kwana 3 ba ga wannan bayanan ba, bai hita ba, yana nan yadda yake. Kuma duk mai maganin da ya baka magani na bakin iska ya wuce kwana 3 baka samu lafiya ba, to bai yi, ka canza, ko wani na haddani ciki. Kuma idan mutum yana fama da ciwo Bai san ko me ke damun shi ba, ya kere ni kai tsaye, ya ba da sunan shi da abin sadaka, take zan gaya mashi in Allah so ya yarda. In kafa aka riƙe ma an hannu, duk abin da ke damun ka cikin jikinka, insha Allah wanda na iska ne zan gama da yarda Allah. Kuma wannan lambobi da kake gani suna wuce, ka ɗauke su ka kira in Allah kai tsaye da yarda Allah, duk larurar ka inda ta shaye ta baki iska ko ta sihiri za a ma maganin ta insha Allah. Kuma duk abin da kake ganin ka an she likita an yi matsala ba ga komai ba dai haka abin da ke damun ka, to insha Allah idan ka ba da sunanka da abin sadaka zan gama abin da ke damun ka, in iska ne zan gama da yarda Allah. Kuma in mutum yana so ya gwada ya ce ni ina da iska baran kallon ga malaman har na ji wani abu, ya gwada shi da kanshi zai baka shi bayani insha Allah. Jama'a, assalamu alaikum.
Assalamu alaikum al'ummar duniya. Sunana Dr. Muhammad Sani daga ƙarƙashin cibiyar da take ba da ingantattun magunguna, wato cibiyar Al-Yusra Islamic Medicine.
Da yawa al'umma na tambaya ta dalilin da yasa ba sa samun gamsuwa da iyalinsu. Haka kazalika ta fannin samun cikakkiyar lafiyarsu. Domin na yi riko da saƙon fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mu kasance masu lafiya wajen samun damar bautar Ubangiji.
Cikin tsafta da kuma natsuwa. Hakan ya sama asali ne gurin yin dogon nazari da zurfafa tunanina ta hanyar samo wa kaina, iyalina kuma 'yan uwana, kai da ma dukkanin al'umma baki ɗaya. Inda ya dace da samun dukkan magunguna, wato Al-Yusra Islamic Medicine Center.
Cibiyar Al-Yusra mun zo muku da sabon albishir, musamman masu cutar HIV.
Domin yadda da magungunan cibiyar Al-Yusra, mun kawo al'umma sauƙi inda za su ba da rabin kuɗi, sai sun warke daga cutar za su ciko mana ragowar kuɗin.
Bisa yarjejeniya a rubuce, duk domin samun lafiyar.
Kada ku manta, Allah ya ce bai halicci kowace cuta ba har sai da ya saukar da maganin. Mu muke da magani, Allah shi kuma ke da waraka. Ko wani abu da al'umma suke yawan yin sa ba tare da sun san illolinsa ba.
Yana janyo bugun zuciya, da lafiyar jiki.
ya taɓa ƙwaƙwalwa Zafin tafin kafa da kasala.
Ta fanni guda yana dishashe gani da sauran fannoni. Wannan kaɗan kenan daga cikin cutar da istimina'i ke jawowa.
Bi ma'ana wasa da al'aura domin biyawa kai buƙata.
Cibiyar Al-Yusra ta samu magani sahihi a kansa kuma a sha a warke cikin yardar Allah.
Muna da maganin ciwon koda, ciwon hanta da kuma cutar asma.
Masu taɓarɓarewar kasuwanci ko kuma neman aure.
Waɗanda aka yi sihiri ko kuma sammu.
Muna karyawa da izinin Ubangiji.
Masu buƙatar maganin ƙarfin mazakuta.
Na masu matsalar hadda wajen karatu ko kuma tsarin kwanci.
Ko mata masu kwantaccen ciki da kuma ciwon ido.
Ta ɓangaren gyaran jiki na mata muna bayarwa a cibiyarmu kuma a sha a warke cikin ikon Allah.
A cibiyar Al-Yusra Islamic Medicine Center.
Za ku samu babbar cibiyarmu a cikin garin Kano akan titin Zoo Road, daidai gadar Dangi, SKY Plaza da ke kallon Unity Bank, shago mai lamba 53.
A Sokoto birnin Shehu za ku same mu a Argungu Plaza daidai da gidan man Ada.
A birnin Maiduguri kuma za ku same mu a Kwange Junction, makabarta Marhaba Plaza, saman Bene, shago mai lamba 2.
A Taraba Jalingo muna Bardawe FMC Junction AU Boutique Faruk saman Bene.
A Kaduna garin gwamna za ku same mu a Ahmad Bello a Mangal Plaza, shago mai lamba L99.
A ƙasar Nijar muna garin Maradi, kudu da masallacin Jingile.
Sannan cibiyar Al-Yusra tana tura magungunanta a dukkanin inda kuke a faɗin duniya. Cibiyar Al-Yusra tana maraba da zuwan kowa da kowa a koda yaushe.
Bilal, an kira AIG? Yes, ranka daɗe. Har yayi approving za a ba mu mutane.
Okay, good. Sojan fa?
Soja uku.
Ah, to ya isa. Tunda ba wai yaƙi za a je ba.
Saboda ka san shi the other guy in zai je gurin yana zuwa da 'yan daba. So ya kamata je da security saboda kar a zuwa yi abin da ba shi ne ba.
Bilal, da wace fuskar zan je wa Sumayya?
Ranka daɗe. Da fuskar AA Galadima ba raba gaddama ba.
To, yauwa Bilal, ina Hajara? Yauwa, ka kira ta, sai ka faɗa mata idan muka je can zan ganta. Zai iya yiwa ita ma tana jin yadda nake ji.
Gaskiya ranka daɗe, dan she has been texting me, tana mun text cewa ita ta regretin an san aikin nan saboda a yanzu haka mahaifiyarta tana fushi da ita. But amma insha Allah if I go I will clear everything. Zan clear komai.
Bilal, idan ban aure Sumayya ba, gaskiya na yi ɓarna. Na yi ɓarna mai girma. Wataƙila masu yan gyara.
Ranka ya daɗe.
Ina jin ki, Kilishi.
Ya kamata a ja ma yaron nan kunne. Idan har niyyan da ya zo da shi kenan, to ya tattara ya koma inda ya fito. Saboda da a yi auren nan gara ma a ce ba a yi shi ba kawai.
Kilishi, kwantar da hankalinki. Wata ni a lokacin da yaron nan ya zo da wannan magana, dama ke na fara kawo a raina. Kin biya Khadija, mai kika ce?
Ranka ya daɗe, ba a ja hankalin shi ba ne a bambance mishi aya da tsakuwa?
Wato matsala ne ta yaran zamani. Amma duk bayanan da za a masa an yi masa, kuma an bambance masa bambancin da ke tsakanin fari da baki. Sannan kuma na nuna masa illolin da ke cikin yin wannan abu. Kuɗan bani minti ɗaya. His Excellency ne. Your Excellency, sir. Eh, a ban manta ba. Insha Allah. Okay, sir. Okay. In Allah yadda. Thank you, sir. Yawa.
Allah ya daɗe da ran sarki.
Adalla. To kin ji kenan, Gimbiya Khadija.
Shin an tambaye shi wace irin mawaƙiya ce?
Haba yayi Gimbiya. Ai ko ma mawaƙiyar daular Larabawa ce, ta yi kaɗan da ta shigo cikin gidan nan. Mawaƙiya, to wace ma irin mawaƙiya?
Wato Kilishi, shi tarihi yana da hanyoyin da yake maimaita kansa. Kuma yawanci gidan sarauta irin wannan, 'ya'yan sarauta sukan yi fatali da sarautan gida su auri matan da ba su dace da su ba. Yanzu alal misali, akwai wani sarki da aka taɓa yi a Ingila mai suna King Edward na takwas. Shi saboda wannan al'amarin ma sarauta ya bari, saboda ita masarautar Ingila ba ta bari a mata irin wannan cin kashin. Kuma wannan labarin da nake baku shekaru fiye da 80 da ya wuce.
Ranka ya daɗe, wannan tarihin duk bata shafe mu ba. Sannan a kira Abba a ja mishi kunne. Kai kake da ikon yi masa aure, ko da yana so ko baya so.
A'a Kilishi, Martaba ba zai yi haka ba. Kin san halin shi. Ga Zainab nan da Jamila, ba a yi musu auren dole ba sai dai Abba? A'a, ku banni da shi, zan yi magana.
Yayi Gimbiya, maganar ki duk wata hanya ce mai tsawo ake bi wajen datse tafiyar. Mai martaba shi ke da ikon sa shi kuma ya hana shi a duk lokacin da yake so.
Kilishi.
Na'am mai martaba.
Kar ki damu. Abin da nake so da ku yanzu, ku banni na karance shi. Ina tabbatar muku zan yi maganin abin cikin tsanaki.
To ranka ya daɗe. Allah ya jagora.
Adalla.
Gaskiya babu batun ba da haƙuri. Ko Aliyu ya ba da haƙuri ko bai ba da haƙuri ba, dole a sake zamansu da Sumayya.
Gaskiya ne kam, ya ba da haƙuri a baya. Amma dai magana ta gaskiya, Aliyu yana buƙatar a kai shi asibiti.
Kin fahimci abin da nake nufi kenan. Duk da ganin girman Alhaji da kimarsa da muke, ya kamata a yi matukan nan hanci tun da wuri.
Haka ne kam, amma dai wara a yi maganin matsalar tun kafin tafiya ta nisa.
Maimuna, da gaske yaron nan ya kira ki da munafuka? Faɗa min gaskiya, Sumayya.
Eh, da gaske an yi haka, amma dai.
Amma me? Amma me? Idan fa haka Aliyu zai zauna da ita, maganin kada a yi, kada a fara. Ƙara tun wuri mu san irin zaman da za mu yi. Ban ga dalilin da za a haɗa mai hankali da mara hankali a gida ɗaya. Wata rana sai an tarar da ganganci.
Gaskiya.
A'a! Ni bai banni ba, ke ma kuma bai barki ba? To, su waye surukan nasa? Wa zai mutunta a matsayin surukai? Ban yadda ba. Ko iya haka ya bani, Ya cutar da ni, ya gama da ni, Maimuna.
Haka ne, to amma ina ganin kar ka damu. Lokaci ne, lokaci kuma zai iya wucewa da komai. Don ina ganin faruwar wannan abun ba zai gusan mana da farin cikinmu na dawowarka gida ba.
Har ma kin tuna mani. Wai Sumayya, ya aka yi fitowa ta kasance cikin sauƙi?
Wallahi taimako ne daga Allah kawai.
Ha! To ni abin ya bani mamaki. Shi wanda ya yi ƙarartawa, shi da kansa ya sako ƙafarsa gaba ya zo yana bani haƙuri, ya ce sharri ya min. Shi kuɗin Audu ko labarinsa ban ji ba. Ba kuma shi zai baki mamaki ba. A'a, irin tamfatsetsiyar motar da aka ɗauko ni aka kawo ni har gida ana bani haƙuri.
Wani ne wanda yake aiko da Sumayya saƙo ya yi wannan aikin, wanda kuma har yanzu ba mu san ko waye ba.
To, ko mutumin da kuke ban labari ne?
Shi fa, wai ashe duk zamanmu da Hajara ta san komai game da shi, mu kuma ba mu sani ba.
Ita dai Hajara?
Ƙwarai da gaske.
To ku ce kun ɗauki kara da kiyashi kenan.
Amma fa ka sani ba fa Sumayya ba ce ta jawo ta, ita ta kawo kanta. Ita kuma ka san halinta, ba ta iya koran mutum in ya zo gurinta, musamman ma mata.
Ai ni abin Hajara ya bani mamaki, Umma, ki duba ki ga lokacin da ta zo wai a matsayinta na babban masoyiyata. Ni fa na ɗauka tun da zo sau ɗaya ba ta ƙara zuwa ba. Sai ga ta ta ƙara dawowa, ta ƙara dawowa, shikenan ta shiga jikina.
Waye wannan mutumin? Kuma me yake so? Ko ma waye dai? Tabbas yi mana halacci. Don a irin ɗaurin da aka yi mun ba kowa ne zai iya kwance ni ba.
Wato yanzu ashe duk wannan abin da aka yi maka sharri ne? Ake son a tona mana asiri? Kai! Gaskiya ɗan adam abin tsoro ne.
Ai ɗan adam akwai sharri, Umma, sai dai kawai Allah ya kiyaye gaba.
Amin.
Sumayya.
Na'am.
Ina son ganin mutumin nan.
Wa kuma, Abba?
Shi wannan mutum mai gaddama yake, raba gaddama.
Mai gidanmu san take tsakanin shi da Allah, kuma har cikin zuciyarsa auren ta yake so yi.
Mai gidan ku mutum ne mai tarin dukiya kuma mai kirki, kuma duk wanda yake so zai iya samu. Kama daga baturiya, balarabiya, har 'yar shugabar kasa zai iya aura.
Idan ya ce ba ya son wani jinsi sai bakar fata 'yan Najeriya, me laifinsa? Idan kuma kuɗi ne, sai dai duk wanda zai aura ta zo a matsayin ta auren jari ko 'yar wace ce.
To amma me yasa yake son Sumayya?
Mai gidan yana ɗaya daga cikin fans ɗin Sumayya na gaba-gaba saboda yana matuƙar santa a matsayin mawaƙiya.
Me yasa bai yi yunƙuri ba sai da ya tabbatar da ta samu wanda za ta aura?
Boss yana son Sumayya, ba sa rayuwar ta munana. Ko bai aure ta ba, yana so ta samu mutum mai mutunci mai hankali. Wannan shine Lukman, kuma mutum mai nagarta kuma mai hankali. Amma kin ga wannan, mutane suna cewa idan Sumayya ta aure shi ba ta taɓa samun kwanciyar hankali ba.
Me aikin da zan yi?
Za ki san yadda za ki kutsa cikin gidan ki nace har sai kin zama ƙawarta.
Anya ko zai yi?
Me zai hana? Za ki je mata a matsayin masoyarta ne mai son waƙa. An ce ba ta da wulaƙanci kuma mutum ne mai son jama'a.
Sai dai ni wallahi ba na yin ta. Kowa kokinta ba na sauraro.
A'a, ba sai kin yi ta ba. Aikin da ya kai ki kawai za ki je ki kawai, Hajara.
To me zan yi, Bilal?
Wannan aiki na ilimi da natsuwa. Amma babban abin da muke so shine ki manne mata, ki liƙe mata. Yanda duk wani gurin da take mu sani, saboda za mu ringa aika saƙo ta nan gurin. Sannan idan ta tabbata Lukman za ta aura, ba wani damuwa, mai gida zai haƙura. Idan ya kasance wannan ɗayan ne ya kasance shi ne, to dole ne mai gida ya fito ya taka masa birki.
Haka kawai sai mu taka masa birki, Bilal? Kenan fa muna so mu raba soyayya kenan.
Look Hajara, akwai labarin da ke yawo a cikin gari cewa mahaifin gayan nan ya so kansa da yawa. Saboda an tabbatar cewa yaron ma yana taɓin hankali. Saboda yana so ɗansa ya sami yadda yake so, ya kau da kai yana gani za a ɗaura auren.
To, gaskiya amma in haka ne bai kyauta ba.
Hajara, wannan dai shine a taƙaice. Sauran kuma zan taɓo ki a waya.
Allah ya ba mu sa'a.
Amin ya rabbi. Na tabbata idan aiki ya kyau za a duke ki da kyautar da baki taɓa samu ba.
Kai kyautar kake hangowa. Wallahi ni ba don komai zan yi aikin nan saboda kai ne kuma saboda
Kina so na?
So kenan sanadin labarina. So kenan sanadin labarina.
So kenan sanadin labarina. So kenan.
Hello, Hajjaj. Insha Allah za mu shiga gobe ko jibi.
Allah ya kawo ku lafiya.
Mai gida ma ya ce in ya zo zai zo har gida ya miki godiya.
Shikenan, sai kun zo.
Ya na ji murinki wani iri kamar baki lafiya.
Ai ka san abin da ya faru. Har yanzu jikina ne ba sauƙi.
Hajjaj, ki haƙuri. Duk ni saki cikin wannan abu.
Ai tun da kun samu yadda kuke so, alhamdulillah.
A'a, tukunna. Sumai bar shigo hannu har yanzu. Ni ga ku da sauran aiki.
Who is that?
I'll call you back. I'll call you back.
Mutumin ne.
Wa kenan?
Baba Dan Audu, shi da Barista Adam.
Okay.
Shahararren kamfanin nan mai suna Giga Plus sun ga muku ingantacciyar data mafi karko akan farashi mafi saukin gaske, ƙasa da yadda kuke siyan data a ko'ina.
Sannan za ku iya sayan katin waya na kowane irin layi a ƙasa da ₦100.
Bugu da ƙari, muna ba da POS kala-kala na kowane kamfani kamar su Opay, Moniepoint, Fampe, Flutterwave, Kuda, Now Now da dai sauransu. Kuma zai zo muku akan lokaci akan farashi mafi sauƙin gaske.
Sannan za ku iya yin cable subscription naku DSTV, GoTV, YoTV, Star Times tare da biyan kuɗin wutar lantarki NEPA da kuma data card printing.
Sannan za ku iya sayan feji na jarida don canjin suna, newspaper, change of name publication.
Ina masu rijistar layin waya ko kafe, za ku iya tuntuɓar mu ta manhajar mu domin akwai alfanu.
Muna sayar da katin duba jarabawa WAEC ko NECO.
Ma'aikatanmu suna aiki a koda yaushe awa 24 don warware matsalolinku.
Za ku iya ziyartar shafinmu gigaplus.ng.
Za ku iya sauke manhajar mu akan Google Play Store
ko App Store Giga Plus. Ku kasance masu amfani da application ɗinmu na Giga Plus.
Za ku yi farin ciki kuma za ku ji daɗin mu'amala da mu.
Hajiya, baki bacci ba?
Na ga bacci. Yarinyar nan ne aljanunta suka tashi.
Kanwar Mahmud.
Ta, zo mu je ka ga yadda take yi.
Kai! Hajiya, dawo, dawo. Dawo Hajiya, dawo Hajiya. Hajiya, don Allah don Annabi. Kin gani tun da na zo ƙasar nan ba saki jiki. Ƙoƙarin in samu in koma Saudiya lafiya. Sau dan Allah dan Annabi ki bari in koma Saudiya lafiya.
Shi kenan, ai ka ji irin ta. Sai dare ya tsala, muna son mu yi bacci sai aljanunta su tashi su hana mu bacci.
Amma Hajiya, an nemi magani kuwa?
In nema na nema har na gaji.
Hajiya, ba a nemi magani ba.
Na nema dace ne har yanzu ba a yi ba.
Hajiya, an tuntuɓi Malam Tasi'u ɗan gado Maraɗi.
Maraɗi kuma?
Ai ba sai an je Maraɗin ba. A waya kawai za a yi magana da shi. Shikenan, bari ki ji abin da yake cewa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Masu kallon mu a daidai wannan lokacin, barkan mu da warhaka. Farko sunana Malam Tasu mai maganin aljannu na Maraɗi wanda aka sani da ɗan gado. Wanda ni aikin aljannu gadon shi ne a wajen babana kamar yadda mutane suka sani. Su dai aljannu kala-kala ne, akwai na gamo, akwai na ture, kuma akwai na gado. Sannan akwai aljani namijin dare wanda yake hana ɗaya mata arme, yawanci za ga bai barin mace ta yi arme. Sannan wata za a gani ya riƙe mata ma'aifa ne bai bari ta samu ƙaruwa, wata kuma za a ga yana ta haddasa saɓani tsakaninta da mijinta har ya sa su rabu.
To gabaki ɗaya Allah ya furo da izinin Allah duk inda muke a faɗin duniyar nan zan raba ka da shi ka samu kanka insha Allah. Sannan akwai aljani wanda yake hana mutum ci gaba. Wani za ga ɗan kasuwa ne ya koro kasuwanci, kamar kasuwancin shi zai ci gaba kuma sai ga ya koma baya. Sannan wani kuma ɗan makaranta ne, ya yi karatu ya gama karatu sai ya gani aiki ya ƙi samuwa. Sannan akwai aljani wanda yake ma mutum ajiya a cikin jikinsa, za a gani yawanci yana sa mutum cututtuka kala-kala. Da izinin Allah ni inda al'amura na sha bamban, a ce aljani ya zuba ma cuta a jiki ko ta waya ko a fili, zan sa ka ka riƙe daidai wurin da ke ma ciwo, nan take za ka ji wurin ya bar ciwo insha Allah. Sannan kamun in kama iska sai na sa ajiyar da yawa mutum cikin jikinsa ya kwashe, sannan in kora shi insha Allah. Masu neman ƙarin bayani za su iya kiran lambobi na kamar haka a jikin TV nan. Su kuma wanda suke a garin Kwanne za su iya zuwa masallaci na Mun Wadata, tsohon wurin zama na kowa ya san shi. Wanda suke kuma a garin Maraɗi za su iya zuwa Maraɗi Kwalliya, titi na Maraɗi Kwalliya wanda ya nufi Tarne, ka tai tudurwa sai ka wuce masallacin Juma'a, za ka iske inda hanya ta rabu huɗu, za ka ga akwai rumfa wurin. To da ka tambaya da Malam Taso Dan Gado za a gwada ma inda nake insha Allah. Waɗanda suke neman ƙarin bayani za su iya kiran lambobinmu kamar haka, kamar yadda kuke kallon su a jikin TV nan insha Allah.
Maganin aljanu Malam Tasi'u shi ya yi fice. Duka mai biɗar magani nan za shi ya je a mai bincike ɗan
Duka mai biɗar maganin ikilasi za ka sa kan kai.
Yallaɓai, me kake ƙoƙarin yi ne?
Wallahi waya ta ce cajin yayi ƙasa, kuma nake ta ƙoƙarin in sa caji, amma na ga abin yaƙi. Ko caji ta lalace ne?
To ai wannan abu mai sauƙi ne.
Kin yi gaskiya. Kin ga cajin AMG har ta kusa cika wayar?
Kwarai da gaske, domin idan ina buƙatar kayan waya daban-daban, AMG Global kawai nake zuwa.
Ya dai?
Ina ta kira ga tun ɗazu ka toshe kunnenka da earpiece, baka ji na.
Wallahi wani earpiece na samo mai inganci a AMG Global Technology Nigeria Limited. Mai suna AMG Snake.
AMG Snake?
Yes, yayi. Lallai kayan wayan AMG Global ingantattu ne.
Wow! Power bank mai kan caji daban-daban haka?
To kin ga yanzu sai ki bar min nawa power bank ya zauna lafiya. To bayan haka kuma ga ƙarin kes ma.
Wannan tagomashi haka, hakika zuwa shagon AMG Global ya gama biya min dukkanin wata bukatata.
AMG Global suna da rassa daban-daban a cikin birnin Kano.
Akwai AMG Global da ke shop 42, 45 gidan Ibrahim Mijinyawa, Beirut Road da ke garin Kano.
Akwai kuma na Mai Karami Plaza, Abuja Line, Niger Street cikin garin Kano.
Sannan na head office ɗinsu da ke 65 gidan Baba na Bego, Bello Road Bata da ke birnin Kano.
A waɗannan shagunan nasu baki ɗaya za ku iya samun cajojin waya kala-kala, power bank, data cable da earpiece na kowace irin waya da duk abin da ya danganci waya ma za ku iya samu a waɗannan shaguna.
Kamfanin AMG Global Technology Nigeria Limited, kana iya yin oda a duk inda kake, kayan ka su ishe ka ba tare da bata lokaci ba. Muna maraba da masu siyan ɗaiɗai ko sari. AMG Global Technology Nigeria Limited, abokan hulɗar mu abun alfaharin mu.
Hakika na yarda da ingancin kayan AMG Global domin ba su da na biyu. AMG Global Technology Nigeria Limited.
Allah, duk mai buƙata a gunnan, don girman ka Allah ka biya buƙatar. Duk mai matsala a gunnan, Allah ka share mar hawaye. Ya Ubangiji, ga bayinka mun kaskantar da kanmu Allah, mun yadda kai kake yi, don girman ka Allah ka yi mana alkhairi, don girman ka Allah ka yi mana alkhairi. Yanda mutane suke zuwa suke samun sauƙi da isarka, Allah ka isar ka ba da sauƙi.
Babu wata cuta da ta gagari malam, har yanzu ba a yi ta ba, kuma ba ma fatan za a yi ta insha Allahu. Amma ku yarda da Allah, duk cutan da ka sani babu cutan da aka zo gaban malam ba a samu waraka ba da yardan Allah. To ga malamin da ake labari, wa'yan suke kallonsa suke ganin kaman shi ne kaman ba shi ba ne. To ga malam da kansa. Wata baiwa Allah ta ce tana fama da larura, wallahi da ta ga malam, tun kafin malam ya taba jikinta ya addu'a ko ta zo gaban malam, sai ta ji abin da take ji yana motsi a jikinta, Allah ya ɗauke mata.
Dukkanin ranar Asabar da ranar Lahadi a cikin garin Jos a Plateau muna gabatar da aiki ranar Talata da ranar Laraba.
Ali Kazaure a filin Idi a cikin garin Jos.
Na'am.
Ranar Asabar da ranar Lahadi 23 ga watan 9, 24 ga watan 9 muna Abuja.
Na'am. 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 Na'am.
A nan unguwar Gwagwa, a nan cikin firamare ta Gwagwa. A Kano, Tsamiya Babba, in Allah ya yarda, ranar Laraba da ranar Alhamis da ranar Juma'a, duk masu zuwa Allah ka sa bukatarsu ta biya.
Umma.
Sai ina?
Wallahi zan fita, zan je gidan su Rukayya.
Amma ai kamar na ji kun yi magana ta ce tana nan zuwa ko?
Eh, mun yi magana da ita, amma kuma sai na ce kawai ta bari in same ta a gida.
Anya kuwa yanzu yamma ba ta yi ba?
Umma, yanzu ƙarfe 5 fa, kafin magariba insha Allahu zan dawo.
To da lafiya, Allah ya tsare. In kin je kya ce ina gaida umman nata, ni ma insha Allahu zan bullo.
Za ta je. Umma, na ce ba? Me zai hana tunda yanzu an riga an daidaita an gama komai kawai a ɗaura auren nan?
Sumayya, menene ya shiga kanki da kanki har kike magana aurenki?
Umma, ba aure na nake magana ba, auren ku da baba nake magana.
Wato rashin kunya taki mata yanzu ta fita da ko, Sumayya?
Umma, ba rashin kunya nake yi ba. Wallahi na kusa in gama riga mun zama zuri'a ɗaya.
Kin ga, shi ki tafi inda zaki, kuma ba za ki ba, to mi ta zama.
Umma, kin san wani abu? Wallahi idan na tuna ko kin yafe wa baba duk abin da ya miki ko ina cikin bakin ciki sai in ji raina yayi fari.
Na lura dai kwata-kwata ba kya son fitan nan, zauna to. A'a, zauna, kar ki fita.
Umma, yanzu zan fita, sai na dawo.
A da lafiya.
Shi yasa duk wanda yake tuna zai mutu ya koma ga Allah, kuma ya sani ya tabbatar lallai hisabi gaskiya ne. Za a tsaya a yi shari'a tsakanin mutane, kuma ya san duk ayyukan da ya aikata a sirri, na arziki ko ba na arziki ba, duka za a buɗe a gaban kowa.
La haula wala quwwata. Ka ji ranar tonan sirri, Allah ya taimake.
Kai Baba Dan Audu. Ka san inda kake. Idan mai gida na magana ba a magana sai in shi ya tambaye ko ce kai kai.
To ya haƙuri.
To, duk wanda ya san wannan zai yi wuya ka ga yana aikata abin da ya ga dama na zalunci ko na saɓawa Allah. Yanzu kana ganin idan ka cutar da wani kuma ka tafi haka kawai bai yafe ma ba, haka koma ga Allah. Sannan kuma ka guji hukunci a duniya ba hukunta ka ba, har a can ma kana ganin za ka fi ƙarfin hukunci?
A'a, ai, na ji kamar tambaya yi ne shi sanya.
Baba Dan Audu, in yana magana shiru ake.
Ya haƙuri.
Ɗan Audu.
Ranka shi daɗe.
Yanzu kana ganin idan aka je lahira, ayyukan da ka aikata na lada za su iya biyan zaluncin da kai? Mutane nawa ka zalunta?
Ai ranka da layin mai tsawo ne. Wallahi idan aka je can a haka, abin ba zai kyau. Allah taimake ka gani nan. Wallahi mutanen da za su hau kan layi na ba ƙananan mutane ba ne. Layi ne dogo, mutanen suna da yawa. Saboda wallahi ranka ya daɗe, Gaskiya na daɗe ina kai mutane ina barowa. Saboda tun zamana na Saudi Arabia na damfari Larabawa, na damfari Indiyawa, kai hatta mutanenmu da suke tahowa daga nan ƙasar mahajjata. Nakan yi dabara tsofaffi waɗanda ba san canjin riyalai ba, nakan ce su kawo riyalansu a yi musu canji. Wallahi ranka ya daɗe, sai in tauye mudu in na yo canjin. Wani lokaci ma in na ga galala guduwa nake da kuɗin kacokan. Kai, wallahi na shuka tsiya iya san raina. Shi yasa ni yanzu ma duk abin da na ga ya same ni, wallahi ba na ganin laifin kowa, sai in ga abin da na shuka ne ike bibiya ta.
Allah ya sauka.
To amin. Amma ranka shi daɗe, abin ya yi yawa. Saboda wallahi ranka daɗe, har a harami idan matsi ya yi matsi nakan cire lalitan mahajjaci. Astaghfirullah, Allah na tuba. Allah ka yafe mu. Allah ka yafe mu.
Yanzu da gaske akwai masu satar kuɗin mahajjata a jikin Ka'aba a ɗakin Allah?
Allah ya yi yawa da su. Ranka dai, a lokacin da mahajjaci ya ɗaga hannayensa sama yana roƙon Allah, yana kuka, yana neman gafara Allah, can daga ƙasa akwai wasu su kuma suna ƙuƙuta su don su kwance lalitarsa. Ranka dai, a kwance musu dalolinsu, dala ɗaya ce, biyu ce. Kai ni na san wanda ya taɓa kwanto dala 10,000 a jikin mahajjaci.
Ɗan Audu, zan yi maka wani taimako, amma sai ka min alƙawarin ba za ka sake zaluncin kowa ba, kuma za ka koma ga Allah ka zama mutumin kirki.
Wallahi ranka daɗe, ni ko baka taimake ni ba, ko baka taimake ni ba, na riga na haƙura. Wallahi tallahi na riga na tuba, na koma ga Allah. Sauran rayuwa ta ɗan abin da ya rage, yanzu na ɗauki alƙawarin zan dinga ta dagewa ta aikin ibada, ko Allah zai taimake ni in yi aiki mai ɗan yawan da samu a biya. In ta istighfari ko Allah zai sa in cika da kalmar shahada.
Amma dai daga kin sha kuka.
Rukayya, ke dai bari kawai, ba a magana. Umma.
Umayya.
Kafin dai in ƙara su dai. Umma, damban zogale nake son a haɗa min.
Kash. Wallahi lokaci ya ƙure. Sai dai ki haƙuri, gobe sai a miki takanas, sai a kai miki har gida.
Duk na san laifinki ne, saboda na san bata gaya miki ba.
Haka ne.
To shikenan Umma, na gode, ina wuni. Na gajiya, na sami ku lafiya?
Lafiya ƙalau. Lafiya ƙalau.
To sannu.
To ai Umma, yanzu tunda babu dambun zogale sai a kawo mata Rizoli Cafe ta sha.
Wallahi ranka dai, tun da nake ba a taɓa min nasiha wadda ta kama zuciyata irin wannan ba. Na gode. Na gode, Allah ya saka maka da alkhairi.
Ka san waye ni?
Ban san ka ba ranka ya daɗe, amma dai ina da yaƙinin kai mutumin kirki ne.
Ni ƙani ne ga Sarkin Gabas Hadi Galadima.
Wai sarkin gabas na yanzu wanda ya gaji marigayi Abba Galadima na biyu?
Ƙwarai kuwa, ni ne Abba Galadima.
Na uku, takwaran na farko kuma ɗa ga na biyu.
Haba. Yanzu na yadda Allah ya ji kaina kuma yana so na da rahama. Yau ni ne a gaban jinin Galadima. Allahu akbar.
To yanzu me kake so a yi ma?
Yanzu a maida ni gida. Yawwa. Wai ni ina ne nan ne? Ina nake ne?
Kana da iyali?
Ina da mata. Wallahi ran kaɗai ba amma daɗe da auren ba sai wannan ibtila'in ya faɗa mu. Amma tana can Kano. San inda nake ba.
Za mu yi maka kyauta wanda zai sa ka samu abin da za ka ja jari ka kama sana'a. Mai yiwuwa ma da mahalli. Sannan kuma ya sa ka kula ka zauna lafiya da iyalanka. Wataƙila ma wataran idan ka haɗu da mutanen da ka zalunta, kaga kana da damar da za ka iya biyan su.
Wallahi kar a yi mun haka. Ban cancanci haka ba, ni ba mutumin kirki ba ne. Wallahi kar ma a so.
To ai mutumin kirkin ne ake so ka zama. Kana da asusun banki?
Ai ni ranka ya daɗe, ka gani nan? Allahu akbar. Wallahi ranka daɗe, duk abin da na samu na wawuku na tarkato to aji abina nake yi a ɗaki, ina yi, ina ɗan tsakura, ina ɗan tsakura har sai ya ƙare kuma in jira wani. Yawwa, mun ban da ƙarya da ciwo.
Aaron.
Your Highness.
Ka buɗe masa account yanzu. Sannan sai ka sa masa 5 million haka a ciki.
Eh?
Okay, Your Highness.
Allah, kai. Ranka da fa an ƙyale ni ba ni. Wallahi ranka ya daɗe.
Ya isa.
Kai.
Ya isa. Ka daina kuka. Idan har ma muka tabbatar ka canza halinka, za mu ci gaba da mu'amala. Kuma za mu ci gaba da taimakawa.
Sannan kuma yanzu za a buɗe maka account online ɗin, in ya so daga baya sai ka je kai filling papers a banki ka cika. In so in ka cika za ka yi amfani da kuɗinka a lokacin da kake so.
Yau idan kuma kun gama, ku sama mai mota ko shata, sai a mai da shi can gida Kano wajen iyalansa.
To shikenan.
Sai ku ɗauko 500,000 haka ku ba shi ya riƙe hannunsa na kashewa.
An gama, ranka ya daɗe.
Ranka ya daɗe, ranka ya daɗe, ranka ya daɗe. Na ce a'a, na ce.
Ba komai.
Allah ya jika, Allah ya jika, Allah ya jika mai rasu.
Ni ina ga idan ya ba da haƙuri, ki haƙura kawai ki ƙyale shi da halin shi, ko don darajar mahaifin nasa.
Rukayya, wallahi ran mahaifina ya ɓaci sosai saboda zagin Umma da ya. Rukayya, anya ba kya ganin a ɗaga auren nan kuwa sai Aliyu ya je ya yi jinya ya dawo?
Ai da dai shi ya fi komai sauƙi.
Wallahi Rukayya ko, in ban da Aliyu na san cewa ba shi da lafiya ko, wallahi ba zan taɓa amincewa Aliyu da cewa zan aure shi ba, kuma duk wanda ya zagi mahaifiyata ba ni ba shi har abada.
Sumayya, ina labarin Raba Gardama?
Kira Hajara. Wataƙila ai zuwa yayi kawai ya raba ni da Aliyu ya tafi.
Sumayya, Raba Gardama fa yayi abubuwa da yawa. Kada ki manta ya nema wa Umar aiki a NNPC, sannan kuma ya sa an saki Baba Rabi. Sannan kuma
Kai, Rukayya, duk abin da ya nagode, Allah ya saka da alkhairi. Amma kin ga babu ni babu shi, kuma da yake ma ban ma damu da in san ko waye shi ba. Umma, ni zan tafi to sai an jima saboda dare yayi. Nayi na.
Yanzu kai irin haka za ka tsaya ka mutu baka yi aure ba? Ka bi wannan, ka bi wannan, ka bi wannan.
Ka manta da maganar lokaci kenan.
Allah ya taimake ka.
Barka da fitowa sa.
Barka ne.
Sai ina.
Zan ɗan fita waje ne yawo.
Amma zan dawo nan na kwana.
To masha Allah.
Yawa, gobe za mu je wajen Sumayya. So sai ka mana booking flights in Kano. Sai kuma motocin convoy ɗin za su dai gaba da dukkan shirinmu ko?
An riga an gama arranging komai, sai kuma idan Allah ya sa mun kai can za mu fara zuwa gidan su Hajara.
Ya Hajara.
Ita za ta jagorance mu zuwa can gidan insha Allah.
Hajara, Hajara, our scapegoat.
Allah bai da abin da mutum ya yi saboda kai bai faɗi ba, sannan kuma ba asara ba ne.
Wannan gaskiya ne. Hello? Na'am. A to masha Allah, masha Allah. Alhamdulillah. Dan Audu ya isa gida lafiya.
Oh. To, Allah ya sa da ya canza halinsa kamar da ya mana alƙawari.
Allah ya sa.
Kina da lafiya.
Bari in je.
Sorry.
Ya da Allah. Za ka kai ni abin nan? To da Allah bari in
Waye kai? La ilaha illallah. Su waye? Su waye kai? La ilaha illallah, jama'a, ba mutane a garin za su gudu da ni. Wayo Allah na! Wayo Allah na, la ilaha illallah. La ilaha illallah. Wayo jama'a, za su gudu da ni ba. Wallahi za su gudu da ni, wayo Allah na, wayo Allah. Jama'a! Wayo Allah na! Wayo Allah na! La ilaha illallah. Jama'a, za a gudu da ni. Za a gudu da ni, jama'a.
Ai ha, yau za ka gane kai ƙaramin ɗan iska ne. Mun jima muna.
Wato ɗan Audu, mun jima mana tarkonka, muna bafanka. Muna kama tarkuna kala kala kana tsallakewa. Yau Allah ya haɗa mu da kai, kuma wallahi sai gane kuranka. Za ka gane shayi ruwa ne.
Hajara, na gode sosai, aikinki yana kyau. Amma ya jikin naki yanzu?
Da sauƙi sa, ai na warke yanzu.
Kin tabbata amma?
Sosai.
Ko dai a fitar da ke ƙasan waje ko nan UAE sai a miki check up da kyau.
Ranka daɗe. Ba fatsar mota ta yi ba.
Ai duk da haka, ko da ba hatsarin mota ba ne, zai iya yiwa ya bige ta a wani wuri internally ya mata wani illa.
Haka ne, amma ni bana jin komai, I'm fine sir.
To ko kuma a nemi wani asibiti a nan ɗin, in ya so likitocin sai su duba ki.
Ai na ga likita a nan sa, ba komai.
Hajara, ina Umma?
Umma ta shiga unguwa, ta je gaida mara lafiya.
Okay. So, if there is nothing, so Hajara, if you're ready, tawagar zancen mai gida tana buƙatar ki.
Duk da na san ba sa son gani na, amma insha Allah zan raka ku. Bari dai in ƙara shiryawa sai mu je.
To ba komai, masha Allah.
Mai gida, ni wannan matsalar ina tunanin a ƙara da addu'a saboda dukkansu na san ransu a ɓace yake yanzu.
Hajara, ba irin addu'ar da ba ma yi, amma ta inda kika faɗa sai dai a ƙara.
To, bari in ƙara ƙinsa sai mu wuce.
Ta tsorata ba.
Shugaba, ni ba ina ganin shigan mu unguwan nan kamar wani suicide ne, saboda mutanen unguwan nan sun mana kashedi akan.
Da Allah malam, kai mana shiru dan Allah, wai kawai ne matsoraci ne, kashe mu za su yi ne? Haba da Allah.
Shugaba, ko dai ba su kashe mu ba, ni ba na so a embarrassing ɗinka. Ka san aka embarrassing ɗinka ni ba zan ji daɗi ba. Zan ɗau mataki a kansu.
Ba wani damuwa, kira musu je gudu Allah su zo shi da mutanen shi. Je su zo mu haɗa a can gaba ki ɗaya mi ayi zuga mu je gidan.
Eh, jagwa baya ƙari dan ya tafi Fatakwal ya ɗeba awaki, ya ce shi kawai yanzu ya kintsu.
Ya kinzo? Eh. To kira mu mai waɗansu mutanen nasu, ka ce turo mana mutanen sa, amma ba shi ba zai zo. Kai da Allah ka ma bar shi ma, ni kaɗai ma gayya ne, ni kaɗai na isa.
No good no bad. Ni na san ka wallahi, one man army soldier.
Akwai wani mutum ma da isa ya zo ya zare maka ido. Ka san dai duk bala'i ba isa aka kashe ka ba.
Haka ne, shugaba.
Bilal.
Allah ya taimake ka.
Kana ganin za mu yi nasara kuwa?
Insha Allah za ka yi. Kai fa da alkhairi za ka je da niyya mai kyau. Sannan kuma kana tafiya kana zikiri kana ambaton Allah. Bayan ka addu'a ka shafa tun daga gida, ka ko duk wanda zai ja da kai sai ya addu'an da tafi naka, sannan kuma da tsarkaken zuciya.
To. Allah ya ba mu sa'a.
Amin dan darajar Annabi.
Assalamu alaikum.
Hajara, ki shiga ciki ki mana iso, ki ce mata ga yallaɓai ya zo ganin ta.
To Allah ya sa ka su koro ni.
Ba za su kore ki ba.
Rukayya, yanzu dan Allah me kike ganin za a yi? Ki bani shawara.
Ai ni Sumayya gaba ɗaya na rasa.
Assalamu alaikum.
Me ya kake gidan nan?
Na zo in wanke laifina ne.
Na ji, ai na riga na yafe miki, amma kamar yadda na faɗa a baya, ba na ƙaunar na ƙara ganin ki a gidan nan.
Gaskiya ne, yau ba ni kaɗai na zo ba.
Ke da wa?
Ni da Raba Gardama.
Kai.
Shugaba.
Na za ka je?
Ka san ruwan wallahi talla, ka san shi gudu binni ne, ba ga mofol ne ba a gurin.
Kai da Allah gafara, to in mafol ne me kashe ka za a yi ko kai wani abu ne?
Annan military ne ba.
Kai Allah malam, kai mutane shi Allah ba inda za ka je sai mun ga me ya tara su anan. Me wani na za ka je to? Wannan wanda za su tsorata ka ne?
Ka ga munafukan can, ka ganta ko? Ni ban ma san me da ita gidan nan ba.
Wannan gayin shine.
Wa fa?
Definitely wannan gayin shine Raba Gardaman nan.
Raba Gardama? Shine tara kasusuwa haka?
Mazoraci ne. Mu je.
Ina?
Gafara da Allah.
Gaba.
Bari nan wuce.
Masu fama da matsala na kankancewan gaba, akwai waɗanda Ubangiji Allah haka ya yi su, bai wuce tsawon yatsa ƙarami, wasu kuma daga baya suka samu waɗannan matsalolin nan. Wasu kuma matsala ce ta sanyi na infection tare da matsala na istimina'i. Mu sani istimina'i tana da illa sosai ga lafiyarmu domin takan ja matsala na kankancewan gaba tare da sauri na inzali. Istimina'i tana jawo matsala na loss of brain circulatory system, yawaita yin mantuwa, yawaita yin rama tare da matsaloli masu yawan gaske. Kuma duk akwai magungunan da muke ba da a warke daga wannan matsalolin nan gabaki ɗaya insha Allah. Gargaɗi ga masu kallon mu, ku sani akwai madamfara da yawa waɗanda suke fitowa a sunan masu magani suke karɓan kuɗin mutane. Dukkanin account number da ka gani ba ta Shifa'un Islamic Medicine Center ba, to ba tamu ba ne ba. Ina masu fama da matsala ta hepatitis, wato ciwon hanta. Ciwon hanta ya rabu kashi daban-daban. Akwai type A, type B, type C. A cikinsu akwai chronic, akwai kuma crisis. Ku sani wannan chronic shine wanda yake tara mutum ruwa a liver, har ma yake fitsarin yelo, yana kashe masa jiki, har ma yake yawaita yin nishi wato haki da ma zawo ga baki ɗaya. Shi kuma crisis shine wanda yake bin jini da ma dukkanin family, so wanda Ubangiji Allah ya kare. Ubangiji Allah ya kare mu. Ina masu fama da matsala na sanyi na infection, sanyi na ƙashi tare da sanyi mai zub da farin ruwa a gaba, ko kuma matsala ta rashin haihuwa da ma dukkanin matsalar ta shafi al'aura. Dukkaninsu akwai maganin da muke ba da a ƙarƙashin cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center. Ina masu fama da matsala ta HIV? Ku sani mun ba mutane da dama magani kuma sun warke a cikin sati 2 garanti. Ina masu fama da matsala na iska, sihiri ko kuma sammu? Muna da sirrika masu tarin yawa. Ku dai ku tuntuɓe mu. Mutane Ivory Coast, Cote d'Ivoire, Mali, Ghana, Senegal, Benin, Algeria, Mauritania, Chad, Sudan har ma da Saudiya. Dukkanin muna tura maganin mu a cikin sauƙi insha Allah. Za ku samu Shifa'un Islamic Medicine Center a jihar Kano, a Maidile ta Sabuwar Gandu, kafin kwanar gidan kaji cikin Uwar Soro Plaza a shago mai namba B6. A jihar Maiduguri za ku same mu a gaba da gadon Lagos Street cikin Rahama Plaza a shago mai namba B8. Mutanen jihar Adamawa Mubi za ku same mu a babban hanyar Ahmadu Bello a gaba da Zenith Bank kusa da AA Boka a saman Bene El Hussein Multipurpose Hall a shago mai namba B2. Mutanen jihar Taraba Jalingo za ku same mu a kusa da masallacin Juma'a na tashar Road Block a cikin AA Rano Plaza a saman Bene. Mutanen jamhuriyar Niger cikin Dusu za ku same mu a Line Canal Turwa STV, Line Rainfall de la Mort. Cibiyar Shifa'un Islamic Medicine Center ta buɗe sabon ofishinta a garin Libya cikin garin Misrata yanzu a haka muna nan insha Allah. Kuma cibiyar Shifa'un Islamic Medicine Center muna tura maganin mu a duk inda kuke a faɗin duniya cikin aminci da kuma mutuntawa.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ni ne naku na yau da kullum wanda kuka fi sani da Umar Abdullahi, shugaban cibiyar magani na Darun Ni'ima. Darun Ni'ima ta sake zuwa muku da ingantattun magungunan da ta shafi rayuwarku na yau da kullum. Ina masu fama da matsalar sanyin infection ko zubar da farin ruwa. Ina waɗanda suke fama da matsalar rashin ƙarfin mazakuta, saurin inzali tare da kankancewar gaba ko kuma ƙarancin sha'awa. Ina masu aikata istimna'i, ma'ana biya wa kai buƙata. Hakan yana haifar da matsalar rashin haihuwa tare da matsaloli masu yawan gaske. Ina masu fama da ciwon ulcer, ciwon koda tare da ciwon hanta wato hepatitis B, types A, types B, type C. Ina masu fama da cuta mai karya garkuwar jikin ɗan adam wato HIV. Mun ba da magani an warke duka daga cutan insha Allah. Ina waɗanda suke fama da matsalar ciwon mara tare da rikicewar al'ada. Da ma dukkanin cututtukan da suka shafi jikin ɗan adam muna ba da magungunan su insha Allah. Za ku same mu a babban headquarter mu da ke Maiduguri, Borno State, Lagos Street, kusa da NUJ Junction, Maikale Shopping Complex, saman Beni, shago mai namba 4. Sannan a jihar Kano za ku same mu a Gwammaja kusa da junction na Aljazira, tagwayen gida, Amfani Plaza, saman Beni, shago mai namba B11. Muna iya tura magungunanmu a duk inda kuke a faɗin duniya. Don neman karin bayani za ku iya kiran mu a waɗannan nambobinmu kamar haka.
Za ku iya ɗaukar lambobinmu kai tsaye ta WhatsApp ku muna magana. Darun Ni'ima ta shirya saf tana marhaba da zuwanku.
Cibiyar nan wacce ta yi fice wajen samo wa al'umma sahihan magunguna na asali.
Wato Bara'a Herbal Enterprises.
Wanda suka samo da al'umma ma'u shida da tishu.
Mashahurin magani da ya karaɗe birane da ƙauyuka.
Kai har ma da ƙasashen ƙetare.
Wanda ke da tasiri akan cututtukan jikin ɗan adam.
Yana magani ɗai-ɗai-ɗai har ɗari ba ɗaya.
Yan Shifa, sirrin waraka. A wannan karan muna tafi da saƙon albishir na wani sahihin magani.
Amma ɓangaren masu fama da cutar asma.
Da duk wata larura ta shafi hanyoyin numfashi na ɗan adam.
M Shifa, sirrin waraka.
Magani ne da aka samar da shi a zamanance.
An samar da su daga sassaƙe-sassaƙe na tsirrai da 'ya'yan itatuwa.
Ya samu shaidar inganci ta hukumar NAFDAC.
Ga adireshin mu kamar haka. Ko kuma ki kira lambar waya.
Tushen kamfanin mu Bara a Chemist mai maganin cuta ya bullo da magunguna don warakar mazanmu da mata.
Labari.